أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، ‘yan uwa musulmai masu sauraronmu, muna muku sallama sallama ta musulunci, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau gashi nan Ubangijin Allah ya kawo mu a inda za mu soma wani sabon shiri wanda muka yi matake Nabiyul Huda. Allahu Akbar. Nabiyul Huda shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wane ne Annabi Muhammad? Idan aka ce Muhammad, ma'ana shine abin yabo. Kalman suna ma'ana Muhammad kenan, abin yabo. A cikin sunanakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-amin, ma'ana mai aminci ko amintaccen mutum. Wannan shine abin da muke so mu fara a kai yau kan wanga shiri namu da muka yi suna Nabiyul Huda. To, idan muka duba wannan suna na manzon Allah da wannan waton al'amin da ake kiran manzon Allah, to mu duba irin asali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Farko, sunan ubansa Abdallah. Al'abdu shine bawa, Allahu kuma shine Allah. Ma'ana Abdallah bawan Allah kenan. Sunan uwan manzon Allah Amina. Amina kuma daga al'amnu an ka samu wannan suna, ma'ana aminci ko abin da Turawa suke ce ma security. Manzon Allah sallallahu da an ka haife shi, wanda ta karɓi haihuwan ta gyaggyara shi ana ce mata Suwaibatul Aslamiyya, ana kuma kiranta Baraka, ma'ana albarka kenan. Allahu Akbar. Bayan manzon Allah ya bar daga wurin umansa, inda ya koma a shekara 6 shine wurin Halimatu Sa'adiyya. Halima daga alhulum, ma'ana kaifin hankali. Sa'adiyya daga as-sa'ada, ma'ana daɗin kai. Allahu Akbar. Wannan Nabiyul Huda, wannan annabi, annabi na shiriya ko mai shiryarwa, wannan shine asalin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu sani ya kuma saurarinmu, manzon Allah tun da yake yaro ba kaman kowane yaro ba ne. Da manzon Allah ke yaro, idan ya tafi wasa shi da ‘yan uwayensa yara, kowa ya tuɓe rigan shi yana wasa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai idan ya tuɓe rigansa sai ya ji murya na ce masa, aurataka ya Muhammad, aurataka ya Muhammad. Allahu Akbar. Ma'ana rufe al'auranka ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan suna Muhammad shine shahararren suna, mafi shaharar suna cikin sunanakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sunanaki daban-daban. A shi da kansa cikin hadisi da ya ce inna liya asma, ya ce ina da sunanaki daban-daban. Ya ce wa ana Muhammad, ni ne Muhammad, wa ana Ahmad, ni ne Ahmad, wa ana almahi allazi yaqullahu bihi al-kufr, ni ne kuma mahe wanda ubangijin Allah ke kankarewa yake share kafurci da ni. Yace wa ana al-hashir allazi yusharu nasa ala qadamayya. Yace ni ne kuma wanda yake za a tada duk halittu ƙarƙashin kafana. Alhashiru sunan manzon Allah ne, Almahe sunan manzon Allah ne. Allahu akbar. Wannan shine abin da manzon Allah da kansa ya faɗi dangane ga sunan naki da yake zaka iya ka kira manzon Allah da shi. Wannan Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba kamar sauran annabawa ba ne. Biduni shak baya son ana fifita shi akan annabawa, amma kowa hatta annabawan sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kaman su ba ne, ya daraja su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan nabiyul huda, bai fito daga mummunan asali ba. Asalin manzon Allah asali ne mai kyau, aure ne aka yi na halal an ka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan nabiyul huda an haife shi ranar Litini, wato cikin wata na Rabi'ul Awwal, cikin shekara da ake cema Amul Fil. Amul Fil, wannan shekara, cikin wannan shekara ne an ka haifi wannan nabiyul huda a ranar Litini, wata na Rabi'ul Awwal. Amul Fil shine shekaran da Abrahatu ya ɗauko sojoji ko rundunai daga ƙasan Yaman, ya zo zai rusa Ka'aba saboda hankalin ibada ya dawo wani wuri da ya gina daga Yaman wurin ibada. Ubangijin Allah arsala alaihim tayran ababil. Wannan ba shine karatunmu ba. Wannan shekara ne aka haifi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabiyul huda, babansa Abdallah ya bar duniya ana da cikin manzon Allah. Ko da yake wasu sun ce an haife shi yana da kwana 10, wasu suka ce yana da wata kwana 30, wasu suka ce shekara 1. Amma zance mafi inganci shine an haifi manzon Allah, an babansa ya rasu, manzon Allah ba haife shi ba tukunna. Haka nan manzon Allah an tsarkaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jibril, manzon Allah na yaro, ya zo ya ɗauke shi, ya tsaga zuciyarsa, ya buɗe, ya wanke, saboda manzon Allah kai ya ji wani ƙyashi, kai ya ji baƙin ciki, kai ya ji hassada, kai ya ji damuwa wani ya samu shi bai samu ba. Allahu akbar. Haka nan manzon Allah, Ubangijin Allah ya ɗauki iyayensa guda biyu, da Abdallah da Amina, tun yana yaro. Akwai hikima ciki ya ku bayin Allah. Wannan nabiyul huda, Allah ya amshi iyayensa ne tun yana yaro, saboda ni da kai da ni da ke, idan muna yara, in wani abu ya same mu, farkon wanda muke fara kira shine baba ko kuwa umma. To manzon Allah, Allah ya amshi wa'anga mutane guda biyu ne saboda shi in yana yi tun da yake yaro, in wani abu ya dame shi, kada ya kiri kowa sai dai ya kira Rabbi Rabbi. Allahu akbar. Tun asalin manzon Allah da tauhidi, Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala ya rene shi. Wannan su da muka ga muku Al'amin, kafiran Makka don tsaban gaskiyar manzon Allah su suka sa mishi wanga suna Al'aminu. A manzon Allah da yake shekara 35, da sarakunan Makka za su ƙawaita, za su gyara Ka'aba, an ka sauko da Hajarul Aswad, baƙin dusin nan da ake sumbata, aka sauko da shi. Wurin mai da shi sai ya zama gaddama. Kowane sarkin ƙabila na son a ce ƙabilansu su suka mai da wannan dutsen nan. Shi su duka suka dace cewa mu yi haƙuri, duk wani wanda ya bullo muna, to mu dace mu duka shi za mu yadda ya maida wannan baƙin dutsen nan jikin Ka'aba. Allahu akbar. Suna dacewa da wangan shawara, shega nabiyul huda, shega manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bullo. Faqalu, sai suka ce ja al-aminu. Allahu akbar. Wato ga amin, mai gaskiya, mai aminci, gashi ya bullo, sai ka zo ka mana hukunci a wanga lamari. Sai manzon Allah ya ɗauki mayafinsa ya shimfiɗa Aka ɗauki dutsen an ka ɗibiya kai, ya hau sama, ya ce kowane sarkin kabila ya kama gefe-gefe, in ya so a miƙo mishi shi ya saka wurin, sai ya zamana kowane sarki shi ma hannun shi na ciki, an ka maida wannan dutse. Allahu akbar. Ya ku bayan Allah, wannan shine farkon shirinmu na Nabiyul Huda. To wannan manzo Allah mai hikima ya ce, wannan annan Muhammad sallam ya ce Nabiyul Huda, annabi ne na shari'a, ya Rasula salami, ya kai manzon Allah, manzo na aminci, alaika salatu antal aminu wa antal Imamu. Ya ce kai amintaccen mutum ne, wa antal Imamu, kuma kai ne shugaba, ya kai manzo Allah. Ya ce salu Kisra salu Kaisara, ku tambaye sarki Kisra da Kaisara, alam yahtadu bi rasuli salami, su kansu da sarautansu sun shiryu da shiryan annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Nabiyul Huda, farkon shirinmu kenan. Wa ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.